Darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, ga darasin rayuwa. Darasi, darasin rayuwa. Kowa cikin damuwa, tsanani ga ishin ruwa, da za ya manta da uwa, to ya batun shakuwa da ɗa da uwa makurar zance. Darasi, darasin rayuwa. Darasi, wani ya tara yawan kuɗi, Allahu ne ya masa buɗi, don ya taimako.
A gaskiya yallaɓai, kamar yadda na faɗa maka, ni kawai so nake ya sake ni. Da lokacin da yake nema na kafin ya aure ni ya mun ƙaryan yana da arziki. Bayan aure kuma na ga ba haka ba ne, duk zancen shaci faɗi ne, ko ciyar da ni ma baya iya yi. Shi yasa kawai nake so ya sauwaƙe ni.
Nan wajen mu ba ma encouraging ɗin a yi saki. Abu da nake so da ke yanzu, ina so za ki ba wa sakatare na number wayan mijin naki, mu je a inda yake sai mu neme shi. Ina ga shi ne abun da za mu yi, don ba za mu iya yanke hukunci ko mu umarce shi a nan ya yi wani abun da mu ba mu san me ke faruwa tsakanin ku. Dole yana da kyau mu kira shi mu ji ta bakinsa. Kina ganin babu wani damuwa za mu iya gaito mijin naki ya zo nan? Zai zo shi ba wani damuwa? Ah, to shikenan, ba damuwa. Yanzu za ki ba mu namban wayansa, in ya so sai mu kira shi, za mu gaito shi ya zo nan ofis ɗinmu na Darasin Rayuwa. Bello.
Na'am.
Ina ga abin da za a yi, ka karɓi contact ɗin shi a wajenta, sai mu kira shi, mu inviting ɗin shi ya zo nan domin mu tattauna mu ga yadda za a samu maslaha. Ko kuma za ki iya gaya masa ma tunda yana zaune. Ba damuwa.
Yanzu za ki iya ba mu namban wayan mijin naki ba?
Darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, ga darasin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bello Maitama daga nan ofishin Darasin Rayuwa. So akwai ɗan wani ƙorafi da aka kawo a kanka, muna son ka zo ofis mu ɗan tattauna. Eh. Ok, sai ka zo.
Azzalumai ma na ciki, da shugaba marar kirki, da mai nufin ya tauye haƙƙi a darasin.
To Malam Kamal, ka dai ji ƙorafin da iyalinka ta zo da shi. Ko me za ka iya cewa akan abin da ta zo da shi?
To ranka ya daɗe, dukkan waɗannan maganganun da ta faɗa babu kalma ɗaya tak wanda gaskiya ne. Don yanzu haka ma gidan da nake ciki halak malak ɗina ne, kuma ita ta sani ba ta sani ba. Ko shekaran jiya nan buhun shinkafa na kawo na ajiye, kuma ga ta nan ko buɗe shi ba yi ba, ta sani. Kuma dalilin da ya sa ba buɗe shi ba shine akwai ragowan wake da taliya wanda bai ƙare ba. Saboda haka kawai wani ƙudurinta ne daban a ranta, amma ni gidana babu yunwa.
Ko ma dai mene ne, ni dai kawai ka sake ni.
Rashida, abin da nake so da ke, kada ki tada mana hankali a nan. Mu abin da muke buƙata tsakaninku sulhu ne domin ku ci gaba da raya sunnan ma'aiki. Bismillah Malam Kamal.
Yallaɓai, ka ga nan ma kai tsaye ta mun ƙarya. Tsakanina da ita akwai abubuwa da yawa, amma ni gaskiya ba zan sake ta ba.
Afuwan Malam Kamal, amma ka ce suna yi maka abubuwa da yawa wanda baka jin daɗin su. Zan so in ji menene wa'innan abubuwan domin mu kawo ƙarshen wannan matsalar take tsakaninku.
Gaskiya ba na so na bayyana wasu matsalolin, amma Hausawa sun yi magana suka ce ranar wanka Ba ɓoyen cibi. Kaga ba mu fi kwana 10 da yin sallah ba. Amma wannan bayar Allah ba gida ta yi sallar layya ba.
Ta yaya zan hannu bayan ummata ta kira ni ta ce in zo in taya ta aikin nama?
Please Bahijja, yanzu tsakani da Allah, da mijinki da mahaifiyarki, maganan wa ya kamata ki bi? Aljannanki a ƙarƙashin ƙafan wa yake? Ki tuna fa kin bar gaban iyayenki, duk duniya ba wanda yake da iko yanzu da ke sai mijinki. Saboda haka wannan is not an excuse. Ki sani aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafan mijinki, saboda haka ki ji tsoron Allah.
Yallaɓai, ko ma dai mene, amma ai sai da ta haife ni na girma sannan ya aure ni.
So baya ga haka, abun da yake ɓata mun rai, yake so samun zuciya, wannan duk lokacin da ina tuna shi yakan iya sani ƙwalla, shine ɗanmu bai wuce ko kwana 40 ba ta yasar mu da shi a kan titi ga zafin rana. Wallahi ba ta da imani, ka ganta nan, wallahi ba ta da imani.
Turƙa shi. So yanzu gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Muna da buƙatan wakilai naku, wali da wakili na aurenku. Domin tabbas ke daga ɓangarenki sai mun samu waliyinki wanda ya ɗaura miki aure. Domin wannan maganar ba magana ba ce wanda za mu iya yanke hukunci a nan wajen. Dole sai mun bi hanyar iyaye, mun je mun ji me za su ce. Idan kuma maslaha ta gagara a wajenmu bayan kiran iyayen naku, to ina ga fa gaskiya final abin da za mu yi sai dai mu tura ku kotu. Amma dai zan zo ku ɗauki shawarar da za mu ba ku a nan wajen, musamman ke Rashida. Ki sa zuciyanki salama, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki koma gidansa. Domin kuwa yana iya baki duk abubuwan da kike da buƙata na zamantakewar rayuwa. So ina ga wa'innan abubuwan da za ku yi bai wuce tonon silili ne za ku rinƙa yi wa junanku ba. Amma shawara ne nake ba ku. Rashida, wannan ofis ɗin namu da kike gani, muna karɓan cases kala-kala wanda sun fi naku ma. Wa'insu matan mazajensu ba sa ciyar da su. Hasali ma duka suke musu, su zagi iyayensu kuma su tafi su bar su, amma sun haƙura suna zaune domin su rufa kansu asiri, su zauna da aure kuma su zauna da 'ya'yayensu. Saboda haka ki gode wa Allah, ke naki matsalar kaɗan ce in kika kwatanta ta da ta wasu. Yanzu me riban wannan rayuwar? Fi sabilillahi, ki duba kwata-kwata yaushe kuka yi auren nan, kwata-kwata bai wuce shekara ba, har kun fara samun zuri'a, amma ki zo ki tada hankalinki ki ce sai kun rabu. Tsakani da Allah ya kamata ki yi duba ga wannan shawaran da nake baki, ba wai ina tirsasa ki ba ne, shawari nake baki a matsayina na wanda nake ga ina da ikon da zan baki irin wannan shawara. Ki sani yanzu idan ya sake ki, kin san wa za ki aura? Ba ki san wa za ki aura ba. Aka ce the devil you know is better than the angel you don't know. So abin da nake baki shawara shine a nan wajen ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki. Wallahi idan da kin san halin da wayansu suke ciki a wannan zamanin, da za ki ɗaga hannu ne ki gode wa Allah. Asali duk wani namiji a wannan zamanin da yake iya ɗaukar responsibility gidansa, ya ciyar da ke, tufatar da ke, shayar da ke a wannan zamanin, to ba ƙaramin jarumi ba ne. Saboda haka ina mai shawartar ki da ki sa wa ranki salama, ki koma ɗakin ki ki zauna ki ci gaba da renon ɗan da Allah ya baku domin ya tashi shi ma a gaban iyayensa kamar kowa. To mu dai namu shawara ne kamar har kullum, kowa ma in ya zo nan shawarin muke bashi, ba wanda za mu yi wa dole. Saboda haka ina ga yana da kyau idan kun gama tattaunawa da iyayen naku da muka ce muna da buƙatan ganin su a nan, sai mu zo mu san ina zancen mu ya tsaya. Idan kuma har Allah ya sa an samu maslaha, mu haka muke so, domin mu burinmu kenan kullum a samu daidaito a tsakanin ma'aurata da al'umma gaba ɗaya.
Amma wallahi ba zan sake ta ba. Kuma in ka ga na sake wannan baiwar Allah, wallahi sai dai in ta biya duk abun da na kashe mata, aƙalla miliyan 1.5.
To, Malama Rashida, kin dai ji a cikin bayanansa ya yi bayani kan cewa in dai har ke kin tsaya akan cewa sai kun rabu, to fa lalle lalle sai kin biya shi kuɗi wanda suka kai kimanin naira miliyan 1.500 a matsayin kuɗin ƙiyayya wanda za ki bashi in ya so shi ya sake aure. Saboda haka in kika je gida za ki iya isar da wannan saƙon, duk da dai mu ba hakan muke buƙata ba, mun fi so a samu maslaha.
Yallaɓai, bani da hanyar kuɗinsa, kuma wallahi ba zan koma gidan shi ba, kuma wallahi sai ya sake ni.
Haka kika ce ni da ke? To wallahi ko shekara 100 zaki a cikin gidan, wallahi ban saki ba.